Buhun shinkafa na yanzu shine daidai da buhun shinkafa 10 na Jonathan. Farashin shi. Kuɗin da za ka sai buhu 10 a lokacin Jonathan shine yanzu za ka sai buhu ɗaya. A arewa ne aka samu wani ɗan majalisa daga Jibiya ya kai ƙuduri a majalisa kar a buɗe boda saboda kada masu kamfanoni su yi asara. Wannan ɗan majalisa, Allah kai mana sakayya. Ba magana ake can da aka rihe boda ɗin, ai a zalunci aka rihe shi. Ba wani tattalin arzikin ƙasa da ya nuna maka ka rihe boda. Kar ka manta Treaty of wannan abin da aka yi da aka fara kamun ita wannan da aka hana Yahuda suka, tunda Yahuda ne da aka hana Qurayshawa a saida musu ko a saya. Shi ne ya zo mana. Babu yanzu duk rikicin da ake da Amerika da Rasha, akwai cinikayya har yanzu.
To amma ba ku masa da Soli uzuri ba, saboda ai ba ku bai bayyana gundaren abubuwan da yake so ya bayyana ba wa'anda suka sa har yayi wannan magana. Kila yana ganin cewar idan aka shigo da masara, masarar da aka noma a arewacin Najeriya
Shi ya noma ta ko kuma ya saya ya ɓoye.
Idan aka noma wake,
Ka bar shi da iyayen gidansa Shi da iyayen gidanta suka noma, mutum nawa ne ke mutuwa a Jibiya da yunwa?
ko shinkafa da sauransu.
Da mutum ɗaya mutu da yunwa, ba gara ka shigo da shi ba? Tajiran nan da suka zo aka ɗauki kuɗin gwamnati aka ba su suka kafa kamfanoni, ba biyan gwamnatin suke ba, ba ƙaruwa ake ba, kuma ba su yi ma abin da aka ce ba na noma. Kuma sai ka bar mutum miliyan 200 su mutu da yunwa don kawai waɗancan mutanen da suka kamfanoni. Sai ka zo ka ce, eh, mutumin mu ya yi kawo abin nan, kuɗin nan da muka ranta muku, maimakon ku biya cikin shekara 2, to mun ƙara muku yanzu ku biya shekara 20. Amma mu wannan ku yi noman, ku gyara shinkafa ta yi daidai da wadda ake kawowa ko ta yi wadda ake kawowa. Competition ne. Idan mutum ya ga taku zai saya, sai ya zo ya sai taku. In ya ga waɗancan waccan zai saya, sai ya je ya saya. Idan da haka aka yi, ai kaga in baka da kuɗin ta turawan sai ka je ka yi ta.